Kuma wannan hutuba biyo baya ne dangane da labari da muka samu mai daɗi cewa mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya fitar da sanarwa cewa a rufe kuma a kulle, har ma a wasu lokuta da rushe dukkanin wasu gidaje na baɗala a cikin wannan gari, wanda duk musulmi wanda yake mai kishin addininsa da kuma al'ummarsa, yake kuma son shi ɗin da kansa da al'ummarsa su gama lafiya, wallahi wannan labari zai faranta masa rai ƙwarai da gaske, musamman irina irinka da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe mu da ba ma so mu ji irin waɗannan labaru na baɗala, na iskanci da shegantaka da 'yan mata da samari suke yi. Duk abin da za ka yi a matsayinka na mai da'awa ko mai karantarwa, illa iyaka kai wa'azi ne. Shi ko wa'azi mai imani yake amfana, domin Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Kai wa'azi, ka sani lalle wa'azi mumine kaɗai yake amfana. Ko baka isa ka ɗau doka a hannunka ta hana wani abu na baɗala ba, idan ba wanda abin ke hannunsu sun iya daurewa sun ɗauki wannan mataki ba. Yasa ka duba duk da girma da matsayi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Yace lalle ba mu turo ka dan ka tilasta su sai sun daina aikin sabo ba, ba mu saka ka sai ka saka su akan daidai dole ba. Kawai ka bar su, kai wa'azinka, kai karantarwarka. Duk wanda ya kangare mana ya ƙi bin tafarkinmu, wallahi za mu kama shi kuma za mu ɗanɗana masa mugunyar azaba wacce take mafi girma. A wani guri Allah Maɗaukakin sarki ya ce fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa atqa. Fadhakkir, Allah ya ce ka wa'azantar, kai wa'azi, ka karantar. In nafa'ati dhikra, idan wanda ya ji wa'azinka ya amfana kuma ya yadda ya amfana da shi, to lallai wannan amfanarwa za ta amfana da shi zuwa ga samun matsayi mai kyau a lahira. Sai ya zakkaru man yakhsha, don haka mai tsoron Allah zai wa'azantu da wa'azinka. Ma'ana dai duk abin da malami zai yi ko mai da'awa zai yi bai wuce wa'azi ba, bai wuce faɗakarwa ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki shi ke da damar ɗaukar doka kai tsaye akan duk wani maɓarnaci ko wani malalaci. Na biyunsu sa'an nan sai shugabanni da Allah ya ba su ragamar abin a hannunsu. Da haka daga lokacin da aka sanar da wannan, akwai gidaje da yawa, ko mu ce mafi yawa, waɗanda an kulle su, wanda mu kanmu an sha kawo mana ƙara da koke da ƙorafi akan ire-iren waɗannan gidaje, wanda suna nan a cikin al'umma. In ban da ɓata 'yan mata da samari da shaye-shaye, babu abin da suke haddasawa a cikin al'umma. To wala Allah wannan iya su kaɗai zai cutar duniyarsu da lahirarsu. Babban tashin hankalin shine waɗannan gidajen suna ɓoye 'yan ta'adda, suna ɓoye 'yan kalare, suna ɓoye 'yan sara suka, suna ɓoye wato mutanen da suke masu shiga gidajen mutane suna sace musu kayayyaki, suna ɗauke musu wayoyi. A wasu lokuta ma sukan zama kamar armed robbers, domin suna iya kashe ka a garin ɗaukar wayarka ta 10,000 ko 20,000. A haka ne har muka zo muka tafka mummunar asara ta ɗaya daga cikin malamanmu, shine Malam Ibrahim Musa Albanin Kuri, wanda wannan yara da irin kala-kalar su suka shiga har gidan shi suka hallaka shi. Ashe kuwa idan da gaske muke kishin addini muke yi, kuma so muke yi al'umma ta dawo kan hanya, wallahi abin farin ciki ne idan mun ji labarin an garkame kuma an kulle wasu gidajen ma an rushe na irin waɗannan baɗala da wannan iskancin da ake. Kar ku manta, a nan maƙocinmu na masallaci akwai gida wanda yake na baɗala ne kwatankwacin irin wannan, wanda yanzu daga lokacin da aka rufe an neme ni ya kai sau uku.
Akan cewa ana buƙatar a zo a sai wannan gida. Na ce to ai mun yi ta magana a baya akan cewa ya kamata a kulla wannan gurin, mai gurin ya ji tsoron Allah, ko da ba musulmi ba ne dai akwai doka a cikin addininsa, kuma wannan dokar wala Allah ta hana wannan iskancin, ta hana wannan baɗalar. Amma ba wanda ya saurare mu. Muka ci gaba da kira, muka ci gaba da kira. Yanzu da aka ji uwar bari ta zo ta tsugunna, akwai yiwuwar a zo a rushe gidan ko wani a makamancin haka, shine aka fara neman mu ana tunanin ya za a yi. Na ce ni ba ruwana, eh ba ruwana, ba ruwana, kawai hukuma ta zo ta yi aikinta akan wannan gida. Wannan shine kawai matsayinmu. Idan dai ba za ka bar abu dan Allah ba sai dan Allaro, to wannan ya rage naka. Mu abin da muke cewa a yi duka, muna cewa a yi ne tsakani da Allah kuma saboda Allah, ba wai muna cewa a yi ne saboda wani abu da muke buƙata ko wani fatawa da muke da ita ba. Allah ya yi, Allah ya sauwaƙe.